Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, abun siffantawa da siffofi maɗaukaka. Ina yabonsa, ina gode masa irin godiya da ta dace da ni'imominsa masu girma. Ina gode masa godiya da take ƙara dukkan ni'ima. Ina shaidawa ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Ma abu babu abun bautawa da gaskiya sai shi, ba shi da abokin tarayya, ma'abocin sunaye kyawawa. Ina shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzonsa ne, abun fifitawa da mafi ɗaukakan manzonci da mafi bayyanan dalilai. Ya zo da umarni yana mai fede umarni, ya zo yana mai kaskantar da kai ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana mai ceton al'ummarsa, yana mai musu nasiha. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa ma'abota ƙoƙari wajen masa ɗa'a, wajen yi wa Allah ta'ala ɗa'a da kuma zage damtse. Tsira da amincin Allah ya tabbata ga dukkan wanda suka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi koyi da shi har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. Tsoron Allah shine mafi ɗaukakan abin da ake siffanta mumini da shi, shine mafi ɗaukakan abin da ake siffanta bayan Allah na gari da shi. Ya ku musulmi, hakika Ubangiji ta'ala ya shir'anta mana sallah, ya wajabta mana ita, kuma ita ce rukuni na biyu daga cikin rukunin musulunci, kuma ita ce farkon abin da aka fara wajabtawa bayan tauhidi. Allah ta'ala ya umarci annabawansa da sallah, ya umarci manzanninsa da sallah. Ubangiji ta'ala ya ce wa Annabi Musa alaihi salam, hakika lokacin da ya je ya gana da shi a Turi Sina, Allah ta'ala ya ce: "Hakika ni ne Ubangiji ta'ala wanda babu abun bautawa da gaskiya sai ni, ka bauta mini, ka tsai da sallah saboda ambatona." Annabi Ibrahim ya yi tawassuli da sallah zuwa ga ubangijinsa da ya ce: "Ya Ubangiji, ka sanya ni mai tsai da sallah da kuma zuriya ta gaba ɗaya." Allah ta'ala ya ji Annabi Isma'il da sallah, sai ya ce ya kasance na umurtan iyalansa da sallah da zakka, ya kasance abun yarda a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Annabi Isa ya samu ɗaukaka da sallah. Ubangiji ta'ala ya ce, hikaya daga Annabi Isa, ya ce: "Allah ya min wasici da yin sallah da ba da zakka matuƙar ina raye." Sannan Allah ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin sallah, ya ce masa: "Ka da sallah idan rana ta karkata, sallan azhar da la'asar, har zuwa ga duhun dare, magariba da isha. Sannan ka karanta Alqur'ani, kai sallah lokacin da alfijir zai fito, shine sallan asuba, saboda a lokacin mala'iku suna zuwa su yi canjin aiki." Sallah ita ce wasiyar da Ubangiji ta'ala ya yi wa bayin Allah, kuma bayin Allah suka yi wa ‘ya'yansu da zuriyansu wasiya da ita. Ubangiji ta'ala ya faɗa, hikaya daga Luqmanul Hakim, ya ce: "Ya kai ɗana, ka tsai da sallah, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka hana munanan ayyuka, ka yi haƙuri a bisa dukkan abin da zai same ka dangane da abin da ya shafi tsai da sallah ko umarni da kyakkyawan aiki ko hana munana." Ubangiji ta'ala ya umarci dukkan muminai da sallah, ya ce Allah ta'ala ya ce: "Ku tsai da sallah, ku ba da zakka, ku yi sallah tare da masu yin sallah," wato a cikin jami'i. Ya ku muminai, sallah ita ce ginshikin addini, kuma da sallah ne addini yake tsayuwa gaba ɗayansa, kuma dukkan wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini, wanda ya walakanta sallah ya rusa addini. Ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a kansa ranar alkiyama. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Abi Dawud daga Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Hakika farkon abin da za a yi wa mutane hisabi a kansa ranar alkiyama daga cikin ayyukansu ita ce sallah." Shi yasa sallah wani baya iya ɗauke maka ita. Duk halin da ka shiga, to wani bai zai maka ba, sai dai ka yi ta gwargwadon halin da ka samu kanka. Saboda haka wani baya yi wa wani sallah. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa sallah ita ce ƙarshen abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummarsa wasiti da shi. Daga Ummu Salama radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu ya kasance yana faɗa a rashin lafiyan da aka ɗauki ransa, yana cewa: "As-salatu wa ma malakat aymanukum." Ku kiyaye sallah kuma ku tsare haƙƙoƙin bayin da suke hannunku. Ku kiyaye sallah, ku.
Ku tsare haƙƙoƙin abin da daman ku ta mallaka, bayin ku ko kuma ku fidda zakka. Sannan manzon sama bai gushe ba yana ta maimaita ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, har sai da ya zama harshen sa baya iya faɗa. Ubangiji ta'ala ya ɗauke shi zuwa ga rahamarsa. Wannan yana nuna maka muhimmancin sallah. Ibnu Majah rawaito wannan hadisi. Ubangiji ta'ala ya wajabta sallah a daren Miraji da yin magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, ba mala'ika Jibrilu aka aiko ba. Sai da aka yi Isra'i da Miraji da shi, ya kai ya hau saman samman bakwai, Ubangiji ta'ala ya magana da shi, ya wajabta masa waɗannan salloli guda biyar. Kuma ya yi haka ne don girmama sha'anin sallah. Allah ta'ala ya keɓanci sallah da ambato ita kaɗai, ya yi umarni da ita, sannan wani lokacin kuma sai ya haɗa ta da zakka. Ubangiji ta'ala ya ce haƙiƙa sallah ta kasance wajiba ce akan muminai kuma abun sanya wa lokaci. A wata ayin ya ce ku tsayi da sallah, ku ba da zakka, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam domin ku samu rahama. Babu rahama sai idan kana sallah, ba rahama sai kana fidda zakka, ba rahama sai kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haƙiƙa sallah tana nuna girman Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Lokacin da ka tsaya a gabansa ka ce Allahu akbar, ka nuna babu wani abu mai girma a gabanka sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan tana nuna kaskancin abun halitta. A lokacin ne dan adam yake nuna kaskancinsa ga Ubangiji ta'ala har ya kafa goshinsa a ƙasa ya sujjada domin girmama Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sallah ita take da wato ainihin wannan. Sannan sallah tanadi ne na tsoro, maganin tsoro ne. Idan kana sallah kana kyautata ta farilla da nafila, to Ubangiji ta'ala zai cire maka tsoron wani abu a zuciyarka ko tsoron wani. Sannan sallah garkuwa ne da ke kare ka daga sharrin abokanin gaba. Idan ka riƙe sallah kana yin ta da kyau, to ka fi ƙarfin abokanin gabanka. Idan za su yaƙi da kai, to suna yaƙi ne da Ubangiji subhanahu wataala. Allah ta'ala zai karɓi yaƙi ya baka kariya. Sallah ɗebe kewa ne da Ubangiji subhanahu wataala, ganawa da shi ne, sannan kuma hutu ne na zuciya, tsinitsuwa ne a zuciya, neman yardan Allah ne subhanahu wataala. Idan ka tsaya kana sallah, wannan kayan tsayawa ne na girmamawa, kana girmama Ubangiji ne subhanahu wataala da ka tsaya kai kabbaran harama kana kira'a. Idan kai ruku'u kuma ka kankan da kanka ga Ubangiji ta'ala, ka nuna kai ba wani abu ba ne. Idan kai sujjada kuma ka kaskantar da kanka ga Allah subhanahu wataala, ka nuna Allah ta'ala shine komai, kai ba komai ba ne. Sallah kariya ce daga sabon Allah da dukkan abun da Ubangiji ta'ala ya haramta. Allah ta'ala ce haƙiƙa sallah tana hana alfasha da munanan ayyuka. Idan kana son ka nisanci alfasha da munanan ayyuka, ka riƙi sallah, ka yi ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da ita. Ubangiji ta ce ambaton Allah ke fi komai girma, sallah ko ambaton Allah ne. Allah ta'ala ce ya san abin da kuke aikatawa. Kana sallah ba ka yi, Allah ya sani. Kana yin ta da kyau ko yadda kaga dama kake yin ta, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sani. Da'a kake masa ko saba masa kake, ya sani. Ya ku musulmi, hakika mutum mai raunin halitta ne, mai yawan kurakurai ne da zunubai, yana tafiya a wannan rayuwa a cikin wasu sarƙa ne na raɗaɗi da damuwoyi da wahalar rayuwa. Dama Ubangiji ta'ala ya ce hakika ya halitti ɗan adam a cikin wahala. Mutum babu dama a ce ya huta 100% a rayuwarsa ta duniya. To amma a cikin sallah akwai hutu, akwai yalwatan ƙirji, akwai hutu na zuciya, akwai jin daɗi da walwala a zuciyar mai yinta. Tana gusar da ɓacin rai da damuwa, tana tafiyar da baƙin cikin da ya lulluɓe ɗan adam, tana taimakawa a cikin dukkan al'amura na rayuwa da kuma biyan buƙatu na yau da kullum. Idan ka riƙe sallah, al'amuranka sai su tafi yadda ake buƙata, matuƙar kana yin ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita. Da yawa mutum ya samu farin ciki masu yawa da sababin sallah da yake yi, ko ya sani ko bai sani ba. Ya samu nau'o'i kala-kala na alkhairai na rayuwar duniya da lahira da sababin sallah. Da yawa ya samu albarkoki da yawa da sababin sallah da yake yi. Wani yana cewa hakika a cikin sallah akwai albarka, akwai alkhairi a tattare a cikin sallah, saboda a sallah ne wuyayen ɗan adam ko wuyar ɗan adam take kaskanta, wato wuyayen bani adama suke kaskanta. Mutum zai sunkuyar da kansa ya kafa goshinsa akan ƙasa domin girmama Ubangiji subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ɗaukaka darajarsa da sababin wannan, ya yaye masa damuwoyin da suke damunsa.
Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ku nemi taimako wajen biyan bukatunku da gusar da damuwoyin da suke damunku da haƙuri da sallah. Wasta'inu bis sabri was salah. Idan ka hada da sallah kai haƙuri, ka hada da sallah, to dukkan damuwoyinka Ubangiji ta'ala zai gusar maka da su, zai jibinci al'amuranka da kansa. Manzo Allah sallallahu ya kasance idan abu ya dame shi ya ɗaga masa hankali, sai ya zabura ya kama sallah. Idan ya shiga sallah sai ya samu hutu, ya samu walwala ta zuciya. Kuma yana cewa an sanya sanyin zuciya na a cikin sallah, wato jin daɗi na da walwala na da farin ciki na shine in ga ina cikin sallah. Yana cewa ya Bilal, arihna bis salah, ka tada sallah mu shiga hutu. Idan ya shiga sallah sai ya ji ya huta. Dukkan wanda Allah ya bawa irin wannan imani to ya samu hutu a rayuwarsa. Sallah ita ce kololuwan jin daɗi da hutu a al'amuran rayuwarsa. Sannan dukkan da Ubangiji ta ya nufi ya jarrabi Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam cewa za ta zo da ɗa ba tare da miji ba. Allah ta'ala ya sani Yahudawa za su gaya mata baƙaƙen maganganu, su ce mata ta yi zina, ta zo da ɗan shege. Sai Ubangiji ta'ala ce kawai ta fuskanci sallah domin sauƙaƙe wannan kaifi na jarraba da Ubangiji ta'ala ya mata. Sai Allah ta'ala ya ce ya ke Maryam, ki ibada, ki wa Ubangiji ta'ala da'a, ki sujjada, ki ruku'u da tare da masu ruku'u, wato ki riƙe sallah. Duk kuncin da ka shiga, duk tashin hankalin da ka shiga, idan ka koma zuwa ga sallah, sai Ubangiji ta'ala ya sanya maka zuciyanka, sai Allah subhanahu wataala ya baka mafita daga dukkan kuncin da kake ciki. Ubangiji ta'ala ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mushrikai suka cutar da shi, suke gaya masa baƙaƙen maganganu da haratansu, suke gaya masa mai taɓin kai ne, ba matsafi ne, makaryaci ne, abubuwa kala-kala na cutarwa. Sai Allah ta'ala ya ce mun sani cewa abinda kafiran nan suke gaya maka yana ɓata maka rai, yana sa ka kuncin zuciya, kana jin damuwa a ranka da sababin abinda kafirai suke gaya maka na baƙaƙen maganganu. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce to ka dinga yin tasbihi, sannan kuma ka kasance daga cikin masu sujjada, wato ka dinga yin subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, sannan ka zama daga cikin masu sallah. Ka tsaya da yin sallah, ka gyara sallan farillanka sosai, ka tashi kana qiyamul layli. Ubangiji ta'ala zai yaye maka wannan damuwan, abin da suke faɗa din ba zai dinga damun ka ba ko kaɗan. Sallah ita take maganin irin waɗannan damuwoyi. Ya ku yan uwa masu imani bayin Allah, siffofin mumine waɗanda suka rabbanta sun fara ne da sallah. Ke sa Ubangiji ta'ala ya buɗe suratul mu'minun ya ce qad aflaha almu'minun. Mu'minai sun samu babban rabo, sun tsira daga dukkan abin da suke tsoro, kuma za su samu dukkan abin da suke so. Sai Allah ta'ala ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Su ne waɗanda suke da khushu'i a cikin sallar su, suke kankan da kai a lokacin da suke sallah, suke fuskantar Ubangiji subhanahu wataala. To Allah ta'ala zai ba su dukkan abin da suke so, sannan ya kare su daga sharrin duk abin da suke tsoro. Sannan mutum yana cancantan aljannan firdaus da sababin kiyaye sallah da yake. Allah ta'ala ya faɗi siffan muminai, ya ce su ne waɗanda suke kiyaye sallolinsu, suke dawwama suna sallah. Sai Allah ta'ala ya ce ula'ika humul warithun, wannan su ne masu gado. Me za su gada? Alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Su ne wanda suke wato ainihin gadan aljannan firdaus, kuma za su dawwama a ciki. Ba gidajensu na aljanna kawai ba, kafurai da aka gina musu gida a aljanna da wuta suka tafi wutar jahannama, to masu kiyaye sallah za su gaji gidajen kafuran ma aljanna su ƙara akan nasu. Sallah ita ce take da wato ainihin wannan matsayi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye sallah, mu tsare ta, ta ce ginshikin addini. Addini yana tabbata da ita, kada mu yi wasa da ita. Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana umarni da mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam salati, ya ce ya ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa an'im ala Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Wa Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل يا رب العالمين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين. عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه الجليلة والدقيقة يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.